Ga wajen Sagir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasinmu cikin wannan littafi mai albarka na Sharhu Sunna na al'imamul Barbahari tare da ta'aliki ko sharha na Malam Fauzan. Darasinmu na baya mun kwana ƙarshen darasi na shida. Yau za mu tashi a darasi na bakwai insha Allahu, gaba ta huɗu. قال المؤلف رحمه الله, mawallafi ya ce Allah ya mishi rahama. Wa qala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattabi Allah ya yarda da shi ya ce, la uzura li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan. Babu uzuri ga wani mutum da ya afka cikin bata don yana zaton shiriya ce. Allah ba zai saurare shi ba, Allah ba zai saurare shi. Wala fi hudan tarakaha, wala fi hudan tarakahu. Hakanan ba shi da uzuri akan barin wani shiriya hasibahu dalala da yake zaton cewa bata ne. Babu uzuri ga mutumin da ya tsinci kansa a cikin bata, ya bi wani abu wadda abin bata ne, amma shi a zatonsa abin shiriya ne, ko kuma ya bar shiriya a zatonsa bata ne. Jama'a mun fahimta? Addinin Musulunci addini ne da aka gina shi akan ilimi da basira. Babu zato kan abin da ya shafi matsalar imani ko aƙida. Babu zato. Za ka bauta ma Allah ne a bisa ilimi. Jama'a mun fahimta? Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmillah. Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Addinin Musulunci, Annabi ya ce tafarkin da nake tafiya a kai da ni da waɗanda suke tare da ni muna tafiya ne, ina kira ne akan Allah akan wannan tafarki bisa basira, ma'ana bisa ilimi. Musulunci man sigir ba a yin shi da zato, ana yin shi ne da ilimi. Idan an ce ka yi, ka yi. In ba a ce ka yi ba, kar ka yi. Idan an ce ka bari, ka bari. Amma babu dama ka je ka zauna kana calculation wani abu, kai a zatonka abun shirya ne Kuma abin bata ne, to idan ka bi baka da uzuri a gun Allah. Jama'a, mun fahimta? Sayyidina Umar ya ce, la uzura li ahadin fi dalalatin rakibaha hasibaha hudan. Babu uzuri a gaban Allah ga mutumin da ya fada mabata wai don yana zaton batan shiriya ne. Wala fi hudan tarakahu, ko kuma ya bar wani shiriya, wata shiriya, hasibahu dalala, da yake zaton cewa bata ne. Ni mun fahimci abin da kyau? Zaka je a cikin Alkur'ani Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangiji. Sai ka ji ana ce ma Annabi, qul ya ayyuhal kafirun, qul, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Abinda Allah ke so shi ake faɗa. Ba da ma ka je kai wani lissafi kaga wani abu wai ya dace da sunan musulunci. Da yawan mutanenmu sun tsunduma cikin bidi'a ne da munanan aƙidu saboda lissafin abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Shi kuma musulunci ba a auna shi da haka, ana auna shi ne kawai da dalili. In an ce ka yi abun, kawai ka yi. Idan an ce ka bari, kawai ka bari. Ka gane hikimar ko baka gane hikimar ba, dama babu wanda ya saka, ba wanda ya tilasta maka. Abinda shari'a ta bayyanar da hikimarsa, alhamdulillahi, wannan abun shine hikimarsa. Abinda ba a bayyanar da hikimarsa ba, ba a ɗora maka sai ka gano ba. Yanzu waye zai ɗaga hannu ya ce ya san hikimar da ta sa sallan magariba ake yin uku, isha ake yin huɗu? Kawai an ce ka yi uku ne, sai ka yi uku. Ka gano dalilin da ya sa aka ce uku, asuba aka ce biyu, baka gano ba, wannan bai shafe ka ba. Kawai abin da aka sa ka shi za ka yi. Jama'a, muna fahimta? Ka duba matsalar Usara Badari. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama mutum 70 manya-manyan kafiran Ƙureshawa a hannu, bayan waɗanda aka karkashe. Waɗannan duka an kama su a matsayin bayi. Sai ya zo yake shawara da sahabbansa akan waɗannan mutane da aka kama. Duk wani wadda ake cewa wani ne ya isu, to yau gashi a hannu, banda waɗanda an karkashe su irin su Abu Jahlin. Annabi sai kira Sayyidina Abubakar, ya ce mishi, ka ban shawara, waɗannan mutane da muka kama, me shawaranka, me ya kamata mu yi da su? Sayyidina Abubakar ya ce mishi, ya manzon Allah, waɗannan mutane muna tare da su, an kira su zuwa ga musulunci, sun yi alfahari da kafirci da ababen bautansu. Yau Allah ya ba mu galaba a kansu. Ni shawara ta, kowa a yanke mishi abin da zai fanshi kansa da shi. Na farko da su gane muna da rangwame da tausayi, wataƙil hakan ya zama sanadiyar karɓar musuluncinsu da kuma fahimtar inda musulunci ya dosa. Annabi ya ce mishi, naji, je ka. Ya tafi. Sai kira Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da ya zo ya ce mishi, ga waɗannan mutane da muka kama, kai ma ka ban shawara, me shawaranka? Ya ce mishi, ya manzon Allah, waɗannan mutane abin da suka fita da shi na ƙulli a kanmu, idan da sun yi galaba to da sai dai labari. Tunda Ubangiji ya ba mu galaba a kansu, mu yi lugu-lugu da su, kowa ya bar bayan ƙasa kawai, kawai su tafi, su tafi abunsu. Annabi ya ce mishi, naji, Allah ya saka da alkhairi. Annabi sai ya ɗauki shawarar Saidina Abubakar, sai aka yanke ma kowa farashin da zai fanshi kansa. Bayan sun fanshi kansu, sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardi. Allah ya ce bai kamata ga kowane annabi ba, ba abin da ya dace ba kenan a ce ya kama bayi daga cikin kafirai Wadda manufarsu su murƙushe musulunci da musulmai, Allah ya ce sai an yi lugu-lugu da su a bayan ƙasa. Shawaran waye ta shiga? Sayyidina Umar. Kun fahimci magana? Kaga tare da cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani, shawaran Sayyidina Abubakar ita tafi ya ɗauka. Allah ya ce ba haka ba ne daidai. Jama'a, kuna fahimta? Musulunci kai to yanzu kai ne zaka zo ka auna wani abu da tunaninka? Very good. Ka fahimci abin da Allah ke so kawai shi zaka yi. Tare da cewa fa shi na wannan usara badarin din, Allah fa dama bai ce ga abin da za a yi da su ba, bai ce a kashe su ko bai ce a yi kaza ba. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ɗauki shawara, Allah ya gyara, ya ce a ga abin da ya kamata a yi. To ina kai kuma naka already ma an riga an ce ma ga abin da da ka yi, ka bari ka je ka ɗauki wani abu da bai da dalili. Jama'a, mun fahimta? Ga abin da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ayoyin farkon Suratul Tahrim: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Matsala ce ta taso a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda riwayoyi suka zo, waɗansu suna magana akan zuma, waɗansu suna magana akan Mariya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda hankalin matansa ya tashi, sai ya ce to in ma dai don wannan zuman da nake sha a ɗakin Zainab bintu Jahshin ne, ba zan sake sha ba, na haramta ma kaina, na haramta ma kaina. Allah sai ya ce mishi ya ayyuhan nabiyu, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, yaya kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, don kana neman ka gamsar da wata daga cikin matanka? Allah sai ce a warware rantsuwa, a warware rantsuwa. Jama'a, ni kuna fahimta? Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani shine ya haramta wannan zuman ko ya haramta Mariya makansa kawai shine mafita. Ya ɗauka. Allah ya ce a'a, wannan alkawari da ka ɗauka na haramta makankan, Allah ya ce a warware, a warware. Ni jama'a muna fahimta? To yanzu ina kai ne da ka gano wani abu a musulunci da ka kuma ya yiwu? Duk waɗannan abubuwan da ka gani ake yi a su maulidin nan su meme, lissafi ne na ƙwaƙwalwa. Mutum ne zai zauna kawai ya ga to yanzu manzon Allah ne, yanzu a yi murnan aihuwan manzon Allah ne laifi, yanzu a yi kaza ne laifi. Duk wata bidi'a sai ka samu tana da wannan calculation ɗin. Jama'a, mun fahimta? So ba a yi da ka, ba a yi da ka. Matsala in ta shafi aƙida tauƙifiya ce. Allah a cikin Alƙur'ani, ya Iblisu malaka Allah tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Allah ya tabbatar da nassin Qur'ani yana da hannaye, hannayensa biyu. Abinda Ahlus sunna duka suka daidaita, hannun Allah bai yi kama da hannun kowa ba. Babu wanda ya gani, bai nuna ma kowa ba, amma ya ce yana da shi, yana da shi. Yadullahi fawqa aidihim. To idan an ce Allah na da ce a'udhu billahi. Me yasa ya ce a'udhu billahi? Saboda ya kwatanto Allah ne da mutum, shi yasa ya ce a'udhu billahi. Ya kamanta hannun Allah da hannun bayi, ko ya kamanta siffar Allah da siffar bayi, shi yasa abin. Amma inda ya yarda cewa siffar Allah ta shafi, ma'ana siffar Allah ba ta yi kama da siffar bayi ba. Siffar Allah wannan Allah ne ya kaɗaita da waɗannan sifofinsa. Yanzu gani, gani, Allah yana gani. Ai kai ma ka yadda Allah yana gani. To ai kai ma kana gani. To sai a ce ganinka da ganin Allah ɗaya ne? Allah a Ƙur'ani ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Sai ce inna khalaqanal insana min nutfatin. Allah ya ce mun halicci dan adam daga maniyi amshajin cakudadde wadda ya garwaya, faja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce sai muka sa dan adam ya zama mai ji mai gani. Ka duba lafazin faja'alnahu sami'an basira.
Shi ma Allah da ya zo magana akan jinsa da ganin shi sai ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an basira. To an ce ma kai sami'an basira, Allah ma ya ambaci kansa sami'an basira. Shi yake nuna jinka irin jinsa ne? Shi yake nuna ganinka irin ganinsa ne? Ashe in ka yarda kana gani, Allah na gani, amma ganinku ba ɗaya ba. Kana ji, Allah na ji, amma jinku ba ɗaya ba. To don me yasa in an ce Allah na da hannu kake cewa uzu billahi? Hannunsa irin hannunka ne? Sifarsa irin sifarka ce? Ba irin taka ba ce. Idan ka ga mutum ya kyamaci jingina ma Allah sifofinsa da ya tabbatar ma kanshi, to yana kwatanta su ne dama a zuciyarsa da na mutane. Saboda haka dukkan sifofin Allah ba su yi kama da siffar kowa ba. Laisa ka mislihi shay'un, sai ya ce kuma wa huwa samiul basir. Ba abin da yayi kama da Allah. Annabi ya ambacewa daga cikin bayi akwai masu tausayi, arruhama'u yarhamuhumur Rahman. Allah na da tausayi, tausayin ka irin na Allah ne? Shikenan sifofin Allah sun keɓanci Allah, ba sa kama da na wani halitta. Kuma ba a cewa yaya suke, yaya kamansu. Laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Jama'a mun fahimta? To in ka ce za ka yi musulunci akan haka sai ka zauna lafiya. Abinda ka gani a cikin Alkur'ani da sunna, finish, ka tabbatar da shi. Kai ba za ka zauna ka kirkiro naka ka ce don ya dace. To da wannan hatta ibada wannan kaga mutanenmu suna yin ta ba daidai ba. Yaya za a zo masallaci? Annabi ya yi bayani. Yaya da a shiga masallaci? Annabi ya yi bayani. Da wace kafa da a shiga masallaci? Annabi ya yi bayani. In an zo da a tsaya a sallah, yaya da a tsaya? Annabi ya yi bayani. Idan mutum ya zo zai tsaya ya sallah, komi nashi gabar ake so ya kalla, fiskarsa gabar, kafafunsa yatsun. Karka yadda ka sa kafanka tana kallon arewa maso gabar ko kudu maso gabar, duka haka ake so su ma su kalli gabar. Mutum sai zo ya baje abinsa. Ana haka ne, talba. Mutum sai zo ya baje, ana a daidaita sahu yana tsaye abunsa. Inda shi kuma da ka yi magana sai ya riƙe abun a rai. Annabi ya ce idon sawu da idon sawu, a haɗa idon sawu da idon sawu a sawu, idon sawu da idon sawu. Annabi ya ce in za a yi sahu a cike gaba, sahun gaba kafin na biyu, sai na biyu ya cika a yi na uku. To wani idan ya shigo saboda yana so ya samu ruku'u kar a tashi, wancan gefen bai cika ba sai ya yi ruku'u a nan. In an mishi magana ransa ya ɓaci. Idan ka tsaya a sallah, inda za ka dondala goshinka a gun sujuda gun, annabi ya ce ka sa idonka a gun. Ba jikin bangon masallaci za ka kalla ba, ba gefe inda in ka je sujuda gun da ka sa goshinka, to a gun annabi ya ce ka sa idonka. Idan ka zo kabbaran harama, tafin hannunka budewa da ka yi su kalli gabar. Ka san wani haka sai ya dan taba bayan kunnen sama. Tafin hannun ko dai daura da kunnuwanka ko daura da kafaɗanka. Duk abin da za ka yi a sallah, to sai ka samu mutum na farko bai taɓa tambayan yaya ake tsayuwan sallah ba, kuma yana tare da waɗanda zai tambaya yaya ake tsayuwan sallah. Bai taɓa tambayan yaya ake abu kaza ba. Yanzu wannan in ya mutu ya samu Allah bai iya ba, Allah zai saurare shi? Ba zai ɗauki littafi ya je ya ce bari ya koya ba. Ba zai yi tambaya yaya ake tsayuwa a sallah ba, yaya ake kaza. Ka kalli yadda mutanenmu suke sallama. Assalamu alaikum, sai mutum ya yi wani haka haka, sai ya haka. In ya dawo tsakiyar masu ya yi wani haka haka. Kuma inda a sunna ne aka ce a yi haka hakan, da su ce kai kun cika kwakule kwakule. Ba wadda ya saka ka juya hannunka na dama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka juya hannunka na hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ba wadda ya ce in ka zo tsakiya sai ka tsaya. Wani idan an zo sallaman assalamu alaikum wa rahmatullah, hannayensa na kan gwiwarsa ya miƙe yatsarsa, liman na sallama kafin shi ya gama sallaman ya naɗe hannayensa ya dawo da su tsakiya. Kuskure ne, Ko ka yi sallama ɗaya, hannayenka suna nan yadda ka yi tahiya, har sai ka yi sallama na biyu kafin ka ware hannayenka. To wani daga inda liman ya sallama sai ya tattara hannayensa, sai ya dawo da su tsakiyar hannunsa. Duk kuskure ne. To amma watakil shi ya yi ne kawai haka. Idan an zo zaman tahiya, yadda ake zaman tahiyan farko ba haka ake zaman tahiya na biyu ba. Ta farko daban, na biyu daban. Kawai in ya zo ya zaman tahiya, yadda ya mishi daɗi haka zai zauna. Bai yi tunanin zaman fa yana cikin karatu ba. Ba zai tambaya ba, ba zai ɗau littafi ya je ya karatu ba. Yanzu in ya mutu yana yin kuskuren, Allah zai saurare shi ya ce mishi yana da uzuri? Ba zai saurare shi ba. Saboda haka rashin addinin Musulunci ana yin shi ne a bisa dalili. Duk abin da za ka yi da sunan addini, ka gina shi akan dalili, cewa aka yi ka yi ka yi. In ba a ce ka yi ba, shi kenan, ba wadda ya saka. Sannan kallon cewa abu kaza ya dace ko bai dace ba, Sayyidina Ali, lokacin da Annabi ya koya musu yadda ake shafa akan kofi, kasan saman ake shafa, sai ce, "O, inda addini nan da ra'ayi ake, ai kasan ya kamata a goge." Ya ce kasan ya kamata a shafa. Idan ka yi tafiya, ka yi tafiya, in ka zo za ka yi shafan, ba fa kasan da ya taka dottin za ka shafe ba, saman takalmin, saman kofin da ka shafe. Sayyidina Ali ce inda Musulunci da ra'ayi ake da abin da ya dace, ai kasan da yake taka dottin shi ya kamata a goge ko? To shari'a ta ce saman take so. Amin. Saboda haka Musulunci babu wani wai ya dacen ka. Kuma yanzu in ya dacen ma, Musuluncin sai ya tsaya a iya tunaninka. Amma je za a yi lissafi da ya dace din, ya dacen sai a tsaya a ya dacen ka. Saboda haka shari'a a bisa dalili take. Don Allah mu tashi mu nemi ilimin addini, kuma mu neme shi don Allah, don neman tsira a ranar lahira. Yanzu mun ji Sayyidina Umar ya ce babu wadda zai kama hanyar bata don yana zaton shari'a ce kuma a bashi uzuri ranar lahira. Kuma babu wadda zai bar shari'a ya bi bata don yana zaton shiriyan bata ne, sannan kuma ya zama mishi uzuri a gaba ga Allah. Malam ya ce faƙat buyyinatil umur, an riga an bayyanar da al'amuran addini. Allah ya kira Alƙur'ani tibyanan likulli shay, tibyanan likulli shay. Wani Bayahudi yake gaya wa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mishi, ku musulmai fa kun ji daɗin ku, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Yace ku kun ji daɗi, annabinku ya koya muku komai har yadda shiga bayan gida a tsuguna a biya buƙata. Ka san dai addinin da ya zo da karatun bayan gida, ƙarya ne a ce babu na ofis, babu na kasuwa. Sai dai kawai inda son zuciya da kai. In dai akwai karatun yaya za a shiga bayan gida a tsuguna, kuma ka ce babu na ɗaki, babu na ofis, babu na kasuwa, a ka ƙi ka nemi ka sani ne kawai, ka ƙi ka nemi ka sani. Kana zaman ofis da ka, kana kasuwanka da ka, to kuma hakan ba zai zama maka uzuri a ranar lahira ba. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce faƙad buyyinatil umur, an riga an bayyanar da al'amuran addini. An riga an bayyanar da al'amuran addini, komai an ware shi daki-daki. Wa thabatatil hujja, hujjoji sun tabbata. Wanqata al'udhur, uzuri ya yanke ma duk wadda ilimi ya cin mishi. Ashar qaulu Umar, malam ya ce faɗin Sayyidina Umar, la uzra li ahadin, babu uzuri ga wani, li'anna Allah bayyana al-haqq, domin Allah yayi bayanin gaskiya, wa fassalahu fil Qur'ani was sunna, ya fayyace gaskiyan nan a cikin Alqur'ani da sunna. Fala udhura li ahadin hina idhin fi dalala, saboda haka babu wani uzuri ga wani akan wata bata da yake tafiya a kanta, li'anna taksir ja'a min qibalihi, domin rashin tantance ta shi ya jama kansa. Ja'a min qibalihi, daga wajensa ne matsalar, ba daga wajen shari'a ba ne. Wadda yau bai iya sallah ba, matsalar daga gunsa ne ko daga sallah ne? Daga wajensa ne, daga gunsa ne.
Sallah kan ga littattafai an rubuta jingim akan sallah, jingim akan sallah. Saboda ka in kana son bayanin komai akan sallah yana nan daki-daki. To in baka sani ba, wannan matsalar daga wajenka ne, ba daga wajen sallah ba ce. Malam ya ce li'anna taksira ja'a min qibalihi, domin takaituwar al'amarin, ma'ana rashin riskan abin da yake daidai din, ja'a min qibalihi, ya zo ne daga wajensa. Haisu lam yabhas anil haq, ta yadda bai tsaya yayi bincike akan gaskiya ba. Duk waɗannan abubuwan matsalar bincike ne akan gaskiya. Ka tsaya ka yi bincike, an ce abu kaza, abu kaza da abu kaza da abu kaza, a tantance abun. Shi karatu ya gini ne akan dalili. Bautar Allah ta ginu ne akan dalili. Imani ya ginu ne akan dalili. Abu kaza ina yake, da dalili ko ba dalili, zaka hutar da kanka. Walam yas'al ahlal ilmi, bai tambayi ma'abuta ilimi ba. Faddalalu ja'a min qibalihi, saboda haka wannan batan ta zo ne ta wajensa saboda sakacinsa. Fa huwa alladhi farrata, shine wanda yayi sakaci wajen neman shari'a din. Kuma karatu ne ake mishi haka. In neman kuɗi ne, babu wani wadda zai zauna. Karfe 8 kowa ya bar anguwa. To sai an zo abin da ya shafi lahira, ka ji ai abu kaza in Allah ya rubuta ya rubuta. To ka zauna mana, in Allah ya rubuta ka za ka yi kuɗi za ka yi, in bai rubuta ba ka gani. Ashe tun da kai baka san kai mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne, ka tashi karatu ma sai ka tashi ka nemi ilimin addininka. Malam ya ce ƙauluhu hasibaha hudan, yana zaton cewa wannan batan da yake kai din shiriya ce. Fihi bayanu anna zanna la yughni min alhaqqi shay'a. Cikin wannan gabar akwai bayanin cewa zato baya wadatar da komai lokacin da ake neman gaskiya. In ana neman gaskiya, dalili kawai ya tabbatar da gaskiya. Amma zato da hasashe, wannan ba za a gina addini a kansa ba, ba za a gina imani da aƙida a kansa ba. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah madaukakin sarki na cewa wa innahum la yasuddunahum anis sabili, shaydanu suna kange bayi daga tafarkin Allah, wa yasabuna annahum muhtadun, su kuma bayin suna zaton waɗannan shaidanun akan shari'a suke. Jama'a mun fahimta? Wa yasabuna annahum muhtadun, suna zaton cewa su shiryayyu ne, suna kan tafarki ne. Ma'ana akwai waɗanda shaidanu suke ingiza su, domin ayan Allah na cewa man ya'ashu an zikirin rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ce duk wanda ya bijire ma ambaton Allah, duk wanda ya bijire ma alqur'ani da sunna, nuqayyid lahu shaytanan, Allah ce to za mu samar mishi da wani shaytani, fa huwa lahu qarin, to sai ya zama abokinsa. Gwargwadon nisanka da Allah, gwargwadon kusancinka da maƙiyanka. Gwargwadon kusancinka da Allah, gwargwadon nisanka da maƙiyanka. Shedan yadda zai kawo maka farmaki, gwargwadon kusancinka da Ubangiji, gwargwadon nisansa da kai. Gwargwadon nisanka da Ubangiji, gwargwadon yadda zai kusance ka. Sai Allah ya ce wa innahum, su waɗannan shaidanu, la yasuddunahum anis sabili, suna kange waɗannan bayin daga tafarkin Allah, wa yasabuna annahum mutadun, su kuma bayin suna zaton cewa su shiryayyu ne akan tafarki suke. Hatta idza ja'ana, Allah ya ce har sai ran da za su zo gaba gare mu a ranar alkiyama. Wannan wadda ya bi wannan shaidanin da ya batar da shi, kala sai ya ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin. Zai ce kaito nadama ta dan da na sani na, ina ma da a ce rayuwar da na yi ratan da ke tsakanina da kai ya kai ratar gabar da yamma. Sai ce fa bi'sal qarin, tir da kai a matsayin makusanci. Allah sai ya ce walan yanfa'akumul yawma izzalamtum. Allah zai ce ba zai amfane ku ba tunda kun haɗa kai akan zalunci da kafirci da barna. Walan yanfa'akumul yawma izzalamtum annakum fil azabi mushtarikun, tarayyar ku a wuta ba za ta amfane ku ba. Allah ce duk za ku ɗanɗana, tare da cewa shi Allah ya ce wa yahsabuna annahum muhtadun, sun ɗauka shiriya ne. To me yasa suka ɗauka? Saboda ba su bincike abin ba. Addini ba a ba da shi da ka.
Addini ba a ba da shi da ka. Dalili shi ke tabbatar da abu addini ne. Dalili shi ke tabbatar da abu addini ne. Hasashe bayi tabbatar da abu ya ce wannan abun addini ne. Jama'a, muna fahimta ko? Fa husbanuhum la yashfa'u lahum. Allah ya ce wannan zaton sun ba zai cece su ba, ba zai ba su kariya a gaban Allah ba. Li'annahum laysa lahum udhurun, domin ba su da uzuri. Wannan zaton ba uzuri ba ne. Saboda ka idan mutum na so ya dora ka akan addini, ya dora ka akan dalili. Dalili shi ke tabbatar da abun addini ne. Tunda dumalantansa ai ana musulunci kafin a haife shi, ya nuna cewa ashe ba shi ya zo da musulunci ba, musulunci ya zo kafin sa, shi ma ya samu musulunci ne. To akwai buƙatar duk abin da zai dora ka a kai, ya dora ka akan dalili mai ƙarfi. Idan muka riki wannan hanya, za mu yi addini a cikin tsafta. Za mu yi addini a cikin tsafta, don za mu gina addini ne akan ilimi. Shi kuma Allah ya saukar da kayansa ne bisa ilimi. Kuma ga wurare da yawa a Qur'ani yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka maka wahayi daga Ubangijinka. Shi ma Annabi ba abin da ya ga dama yake bi ba. Ai Allah ne ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Bayi faɗan magana ya ce a yi kaza ko a bar kaza, Allah ya ce akan cin gashin kansa, abin da muka mishi wahayi shi yake faɗa. To idan Annabi ba a bashi lasisi ya shar'anta maka abin da yake so ba, don me za a ce wani malami na da lasisin ya ce kai kaza ko ka bar kaza da sunan addini? Babu. Abinda zai tabbatar da abin da ya faɗa daidai shine dalili. A yi kaza saboda Allah ya ce a yi, a bar kaza saboda Allah ya ce a bari. Shi yasa yana da wahala ka samu wani abun da ake nema mishi dalili a duniyar bid'a kamar maulidi. Har yau an gagara da me za a yi a ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yanzu matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan murnan aihuwar Annabi musulunci ne, yanzu har a tsaya ana lalume? Yanzu bai kamata a buɗe mai sura su kutum da guda ba? Bai kamata aya ta bullo ƙololo ta yi bayani a kai ba? Kuma duk yadda kake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kai na Fatima, ka kai na Aisha, matansa ba su taɓa cewa mu haɗu mu yi murnan haihuwar mijinmu ba. ‘Ya'yansa ba su taɓa haɗuwa suka ce mu yi murnan haihuwan babanmu ba. Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Usman ba su taɓa haɗuwa suka ce mu yi murna. Don Allah, kai a tunaninka wannan abun daidai ne waɗannan duk su ƙi? Saboda Allah, wannan abun a ce maka na rubuce, na rubuce, a yi shi, a yi shi, a yi shi. Ya za a yi dalilin maulidi ya ɓuya? Ya za a yi ya ɓuya? Bai kamata ya ɓuya ba, domin babban al'amari ne. Bai kamata ya ɓuya ba. Babu ne kawai a musulunci, babu ne, babu ne kawai, babu ne. Saboda ka inda za ka saurari jawaban maulidi guda 10, za ka ji kowane taro abin da suke hujja da shi akan maulidi daban da na waɗancan, waɗancan daban da na waɗancan. Kuma a ce maulidi addini ne, mu a ce ba mu yi, a ce ba mu yi masu gir, a ce maulidi addini ne, a ce ba mu yi. Ya ce mu ɗangale wandon mu, mun ɗangale. Wallahi Annabi ko fan ya ce mu fito da shi, wallahi da fan da mu fito, wallahi malam. Amma a ce murnan aihuwansa ya ba da izini a yi, a ce ba da mu yi ba, ai bai kamata ba. To babu ne, babu ne, babu ne. A Ahalari babu, Izziya babu, Ashmawi babu, Risala, duk littafin da ka buɗe babu. Ka taba ganin wani wadda ya je ya buɗe littafi a gaban malami zai karatu aka ce mishi ga fasalin maulidi? To kai ka yi tunanin shi mai Ahalarin bayi son Annabi ne da bai kawo ba? Mai Izziya, mai Risala, duk masu littattafan nan ba su son Annabi ne? Ka san cewa suke saboda ba maulidi mu makiyan Annabi ne, kuma zuciya ba za ta karɓa ba. Kai ka kalle mu ka ce mu makiyan Annabi ne, sai dai ka faɗa don ka cutar, amma kai ma ranka ba zai yadda mu a ranmu wai muna kin Annabi ba.
Gaskiya ne wannan. Allahu Akbar.
Eh, wani ya zo ya gaggasa mana maganganu, a'a kaza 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 kaza, ya ta faɗa faɗansa, mu makiyan annabi ne, mu masu meye me. Sai muka haɗu da shi a gareji wajen gyaran mota. Yana gani na ta algafarta malam, muna jin ƙoƙarin da kake. Na ce ƙoƙarin ƙiyayyen annabi? Sa shi ma zuciyarsa ba za ta karɓa ba. A ce dai mu makiyan annabi ne, ta yaya haka zai faru? Ai ba zai yiwu ba. Kai ma ba za ka iya gamsar da kanka mu makiyan annabi ba ne. Ka je ka samu matarka ka tara su ka ce mu makiyan annabi ne, ka mata bayani, ba za ta yadda ba. Ba za ta yadda ba ita ma. Kawai abin baya addini ne, kamar yadda muka faɗa ne man sagir, ba ma gaba da su, ba ma ƙiyayya da su, kawai abin ba addini ba ne. Shi kenan, iya inda muka tsaya kenan.
Allah ƙara rayuwa albarka.
To addini ba a yin shi da hasashe, ba a yin shi da hasashe. Dalili shi ke tabbatar da abu addini ne ko ba addini ba ne. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce fa husbanuhum la yashfa'u lahum, wannan zaton sun ba zai cece su ba, ma'ana ba zai ba su kariya ba. Li'annakum laysa lahum udhrun, don ba su da uzuri. Duk wanda ya bata, ga dalili ya bayyana, ga kuma ilimi ya iso gare shi, ya ƙi ya tashi ya tantance abin da yake kai daidai ne ko ba daidai ba ne, to wannan ba shi da uzuri. Haisu lam yuraji'ul kitaba wa sunna, malai ce ta yadda ba su yi muraja'a na alkur'ani da sunna ba, ba su bibiyi alkur'ani da sunna su ga tabbatuwar abin da suke kai haka ne ko ba haka ba ne, hatta ya ariful haqqa min al-batil, har su iya tantance gaskiya daga ƙarya. Wa inna ma rakibu ahwa'ahum, Allah ce iyaka sun haura ma son zuciya ne. Wa yahsabuna annahum mutadun, amma suna zaton su shiryayyu ne. Wa ma'a hadha hakama Allahu bi kufrihim, Allah ce waɗannan da shaidanu suka tasa su a gaba tare da suna zaton akan daidai suke, Allah ya yi hukunci da kafircinsu wa dalalihim da batarsu. Domin shaidanu sun tura su akan kafirci, sun kafirce ma Allah, sun juya ma alkur'ani baya, sun juya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya, tare da cewa wai suna ganin daidai suke. Tun da dalili ya bayyana suka ƙi su je su binciki dalili, bai kuma hana Allah ya hukunta su ba. Jama'a muna fahimta? Malam ya ce fa bi mujarradi annal insana yahsabu annahu ala haqqin. Malam ya ce don kawai mutum yana zaton yana kan gaskiya, la yasiru hadha uduran lahu, wannan bayi zama uzuri gare shi akan cewa yana kan gaskiya, sai dalili ya tabbatar da abin da yake kai din gaskiyan ne ko ba gaskiyan ba ne. Illa idza lam yablughu shay'un min alwahyi ilahi, sai dai in wani abu na wahayin Allah bai riske shi ba, abun bai iso zuwa gare shi ba, bayani bai riske shi ba. So nan kuma kaga ba za a kama shi da abin da bai riske shi ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba za mu azabtar ba har sai mun aika manzo zuwa ga mutane ya musu bayani. Idan aka maka bayani ka juya baya ga barin abin da Allah ya aiko manzonka da shi, to a lokacin ka cancanci kowace irin ukuba almunazzal ala rusul, wadda aka saukar wa manzanni. Li'annal wajiba alaihi, domin abin da yake wajibi a kan shi, an yarji'a ilal kitabi wa sunna, shine ya koma zuwa ga alkur'ani da sunna. Ko saɓani aka yi na addini, ba haka Allah ya faɗa ba? Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan kun yi ja in ja, aka samu cece ku ce, Allah ya ce ku me da abun zuwa ga alkur'ani da sunna. Ku duba cikin alkur'ani da sunna me Allah ya ce, me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan aya ce ko hadisi ne, ku koma ku ga magabatan ku yaya suka fahimta. Su sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dumi-dumin ayoyin aka saukar a gabansu, ana saukar da su kuma annabi na musu bayani. Ashe kenan kaga kai baka isa ka fahimci wata aya ba sun kuyan yadda suka fahimta. Baka isa yanzu a ce kai ka fahimci wani hadisi da ka fi sahabbai iya fahimta ba. To idan ka jawo aya muka ce ina dalili, ka jawo aya, sai mu ce ka fassara. In ka fassara, sai mu ce to yaya magabata suka fassara, irin fassaranka ne ko kuma wannan haɗe-haɗen larabcinka ne? In muka ga fassaran magabata ne, shi kenan magana ta ƙare.
Jama'a muna fahimta? Shi yasa addini ana yi ne bisa hasken Alƙur'ani da hadisi, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Sai an ƙayyade shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Za mu bauta ma Allah da Alƙur'ani da hadisi, amma fahimtar ƙur'anin da hadisin yadda magabata suka fahimta, a haka da a yi. Kar wani ya ɗauko fahimtarsa yau ya ɗora akan wata aya ko hadisi. Ka san wani in bai son ka, aya ma ya san yadda zai karkato da ita kanka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To sai ya fassara, ka ce mishi haka magabata suka fahimta. Malam ya ce li'anna alwajib alaihi an yarja ila alkitabi was sunna, abin da ke wajibi a kansa ya koma zuwa ga Alkur'ani da sunna. Wala yabqa ala zannihi wa husbanihi, ba zai ci gaba da zama akan zace-zacensa ba, wa alama ya quluhu lahu ghairuhu, ko abin da waninsa yake gaya mishi. Shi addini na Allah ne. Allah shi ya shar'anta mana wannan addini mai albarka. Saboda haka duk abin da aka ce addini ne, ya kamata a ce abin ya zo ne daga wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayaninsa. Shi yasa al'imamu Malik yake cewa duk wadda ya kirkiro wata bidi'a ko aka kirkiro wata bidi'a sai ya ga daidai ne, ya ce to wannan mutumin kamar yana tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne da cin amana. Saboda Annabi bai fitar da ita ba, Allah kuma ya ce mishi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah ya ce mishi duk abin da na aiko ka da shi ka isar. Nana Aisha ta ce idan da akwai wata aya ko sura a Ƙur'ani da Annabi zai ɓoye bai faɗa ba, to da matsalar Zaidu bin Harisa da ita ya ɓoye. Amma dole haka ya fito ya faɗa, matsalar shi ta shafa sallallahu alaihi wasallam. Shi fa Zaidu har ce mishi ake Zaidu ibn Muhammad. Annabi ya mai da shi ɗansa, ya yi tabanninsa ɗansa, ɗa kawai ka ce ɗa, shi ya goye shi, ya yi komi, ya riƙe shi, ya mai da shi kuma ɗansa, kuma ana ce mishi Zaidu bin Muhammad. Da ya tashi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nema mishi matar Zainab bintu Jahshin. Aka yi aure, aka yi komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, ya ce mishi Zaidu zai rabu da matarsa, kuma Allah zai ɗaura maka aure da matar Zaidu. Annabi ya ce a, ya ce ai ɗana ne. Aka ce a'a, ai don ma a ɓata wannan al'adar ce, a nuna maka yaron gida ba ɗa ba ne. Baba sunan shi baba, babba sunan shi babba. Ba labari ya tabbata ba? Gashi nan a Suratul Ahzab. Zai auri matan Zaidu, ga magabta Yahudawa na nan, munafukai na nan. Ka san mutane sun fi jin haushin mutumin kirki. Kowa zai yi iskancinsa, amma mutumin kirki na ɗan ƙyaras, to ana jira, ana jira. To Annabi ya ga ga yadda yake bugawa da Yahudu, ga yadda yake bugawa da munafukai, ga wallazina fi qulubihim maradun. Shi ya aura ma yaron matan a gidansa, a ƙarƙashinsa yaron ya tashi, kuma su rabu da matan ya aura. Haka kawai Zaidu in yana zaune, Annabi sai tura a kira shi. Sai mishi, Zaidu, ya zamanka da matanka? Ya ce mishi lafiya kalau. Annabi ya ce don Allah kai haƙuri, duk abin da za ta maka, don Allah ka riƙe matanka da kai, amsik alaika zaujak. Annabi ya ce mishi don Allah ka riƙe matanka da kyau, wattaqillaha, mata sai haƙuri. Ba duk yana tsoron wannan abun ba.
Allah ya ce mishi wa takshan nasa, kana tsoron kar mutane su ji abu. Fallahu ahaqqu an takshahu. Allah ce ni kadai ne abin tsoro, ka rabu da su kawai. Me abin faɗa baya fasawa. In ya ga Zaidu ya ce yaya matan ka, ya ce mishi lafiya kalau annabi. Ya ce fa kai haƙuri fa, amsik alaika zaujak. Kun ga ai bayi son ya ga wannan ranan. Kawai ranan Zaidu sai ya zo ya same shi ya ce mishi fa mun rabu da wacce. Abun ya zo kenan. Da Allah kuma ya tashi ɗaura auren sai aka ɗaura a sama ta bakwai. Shi yasa take gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wadda za ta latsa ta yi ta ce mata ni ba sa'ar ki bace. Kin ga ke zuwa aka yi gidanku aka neme ki, babanki ya ce ya bayar, aka ce an karɓa, ni kuma Allah ya bayar kuma shi ya karɓa. Shi kenan kuma aka zauna. Nana Aisha ta ce inda akwai wata aya da zai rufe kar a sani da wannan magana, amma ya fitar da ita, to don me zai ɓoye maulidi? Jama'a mun fahimta? Allah ya samu dace. Wala yabqa ala zannihi wa husbanihi, kar ya zauna akan zatonsa, wa alama ya quluhu lahu ghayruhu, ko kuma akan abin da waninsa yake gaya mishi, innahu haqqun, cewa gaskiya ne, fa hadha laysa bi uzur, wannan ba uzuri ba ne. Jama'a muna fahimta ko? Abinda wannan fasali yake isar mana na darasi shine shi addini ba a yi da hasashe, addini ba a yin sa da zato. Abinda dalili ya tabbatar addini ne shi ake yi, abinda dalili ya kore to abin ya koru. Ba wani wanda ya isa ya shar'anta addini in ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan annabi ya ce abu kaza addini ne, finish, abu addini ne. Idan Allah ya ce abu kaza addini ne, addini ne. In annabi ya ce abu kaza addini ne, addini ne. Amma duk duniya duk wanda ya ce abu kaza addini ne, sai mu ce sai ya gaya mana ya aka yi zama addini. Wa fil ayatil ukra, a wata aya ta daban, innahum ittakhadhu shayatin awliya, sun riki shaidanu a matsayin masoyansu, mataimakansu, majibantansu, min dunillahi, koma bayan Allah, wa yahsabuna annahum muhtadun, amma suna zaton akan shirya suke. Ina dai duk kuna ji, wato duk ayoyin nan suna gaya ma wai don kana zaton akan daidai kake ba shi zai sa Allah ya ƙyale ka ba. Abin da kake kai kawai daidai ne, eh, dalili ya tabbatar maka daidai ne. Idan ba daidai ba ne ka gane ba daidai ba ne. Amma wai don kana zaton suwane da suwane haka suke yi, saboda haka kana zaton daidai ne, in ka samu Allah babu ruwansa da maganan kana zato. Wannan abun kawai ka kare, dalili ya tabbatar daidai ne. Unzur kaifa takadu shayatin al-ins wal jinn awliya min dunillah. Malam ya ce ka duba yadda suka riki shedanun mutane da aljanu a matsayin masoya majibanta min dunillahi, koma bayan Allah, wa yattabi'unahum, suna bin su, wa yasabuna annahum muhtadun, kuma suna zaton cewa akan shari'a suke. Fa hal shayatin turidu lahumul khair, shin shaydanun nan suna nufin alkhairi ne gare su? Batar da su suke nufi. Kala ta'ala, Allah sai ce wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya bauɗe ya juya baya gabarin ambaton Allah mai rahama, nuqayyid lahu shaytanan, za mu hore mishi wani shaytani, fa huwa lahu qarin, sai ya zama abokinsa na kud da kud. Unzur qawlahu, ya ce ka duba faɗin Allah da ya ce wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan, haza uqubatan lahu. Wannan nuqayyid lahu shaytanan din ai uquba ce, uquba ce. Fa huwa lahu qarin, sai ya zama qarin nashi. Wa innahum ay ash-shayatin la yasuddunahum an sabili, suna kange waɗannan mutane daga kan tafarki. Wa yasabuna annahum muhtadun, kuma suna zaton akan daidai suke. Yasabul atba annahum muhtadun, su masu bi din suna zaton abin da suke tafiya akai abu ne na daidai.
Falam yanfa'uhum zalika, falam yanfa'uhum zalika. Malam ya ce hakan ba zai amfane su ba. Wala udhura lahum fihi, babu uzuri gare su akan haka, li'annahum balagathum da'watur rusul, domin da'awar manzanni ta isa gare su, falam yaqbaluha, suka ki su karɓa. Saboda haka idan akwai dalili, ba dama ka sake dalili ka ce bari ka riƙe wani abu da kai ka fahimce shi ko wani ka ya fahimce shi ya maka bayani. Wa innamal udhuru yakunu fil masail al ijtihadiyya. Uzuri, Malam Sagir, yana kasancewa ne a cikin matsaloli na ijtihadiyya, matsaloli na wadda ijtihadi ke shiga cikinsu. Jama'a mun fahimta? Matsaloli ne na fikihu wadda akwai wajahi na a fahimci kaza ko kaza. Wannan sai malami ya yi ijtihadi sai ya isa zuwa ga abin da ya tike a kai. Wannan yana da uzuri tunda iya abin da ya riska kenan. Saɓanin idan matsala ce ta imani ko aƙida, shi kuma dama tauƙifiya ne. Idan an ce akwai aljanna, dama abin da ake so ka yadda ne kawai, ka yi imani, ba aiki ba ne a ciki, yadda ne ka gaskata. An ce Allah yana da sifa kaza, iyakacin ka gaskatawa. Jama'a mun fahimta? To amma wannan matsalan akwai fiska kaza da abu kaza zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa lokacin da za a yi atakin Banu Quraiza, ya ce musu kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Suka kama hanya, sai sallah ta riske su a hanya. Waɗannan suka ce ku tsaya mu yi sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wayannan suka ce fa annabi ya ce kar mu yi sallah sai a Banu Quraiza. Suka ce saƙon da annabi ke isar mana mu yi gaugawa ne, amma ba yana nufin ko sallah ta riske mu kar mu yi ba. In ka kalli abun, ai kowane wajihi zai iya ɗauka. To wannan matsala ce ta fikihu. Shi yasa sai kaga al-Imamu Malik yayi saɓani da Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yayi saɓani da Abu Hanifa, Abu Hanifa yayi saɓani da Ahmad ibn Hanbal, Ibn Hanbal yayi saɓani, sai su yi saɓani a tsakaninsu duka. Duk wadda tun da ya kai rutba ta ijtihadi, wannan fatawar ko da kuskure ce, Ubangiji zai ba shi lada. Amma kai da ya ba da fatawar sai ka zo ka gane kuskure ce, to babu dama ka ce tun da malam ne ya ba da fatawar bari in ci gaba da tafiya akan wannan kuskuren. Yanzu tun da ka gano daidai sai ka tafi akan daidai, shi kuma sai a mishi addu'a Allah ya gafarta mishi. Haka ake yi. Maganar da ya faɗan ba maganar banza ba ce, ya yi iya abin da zai iya ne, kuma ya kai mataki na yayi ijtihadin, kuma ya yi. Wataƙil lokacin da ya ijtihadin akwai wani hadisi da bai zo mishi ba. Al'imamu Malik a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ɗaga hannu mai tambaya, Allah gafarta malam, meye hukuncin tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala? Ya ce musu wannan ba komai ba ne a musulunci, ba wanda ya saka. Shikenan aka tashi a karatu. Bayan an tashi, almajirinsa ne Ibn Wahabin, in ba na manta ba, ya zo ya same shi, ya ce mishi Allah gafarta malam, fatawar fa da ka amsa ɗazun nan, ni fa ina da hadisin annabi a kanta. Hadisi? Ya ce mishi eh. Ya ce yaya hadisin yake? Ya ce mishi haddasa na wane an wane an wane an wane ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya mishi hadisi. Al'imamu Malik ya ce kuma hadisi ne ingantacce. Ya ce mishi Allah ya maka albarka. Washe gari da aka zo karatu, kafin a fara komi ya ce jama'a, fatawar da na baku jiya ta tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala cewa ba komai ba ne, to tsatsefe yatsun kafa a cikin alwala sunna ne, kowa ya kama yi. Malamin Allah kenan. Eh, shi yasa zaka ga an ce Imamu Malik ya yi fatawa kaza, daga baya ya dawo kaza. Kala Shafi'i fil qadim, Imamu Shafi'i ya ce kaza, ya dawo, wane ya ce kaza. Yanzu ne malami bai dawowa sai illa man rahimallah. Ya zo ya faɗi magana, gobe ya dawo ya ce muku abin da na ga muku kuskure ne, ga daidai. A me dan tsoro tsoro Allah shine sai dai ya wayance kawai, ya koma kan wancan din kawai, a yi ribas a shakwana. Amma ɗaiɗaiku ne zai iya zace fatawar da na bayar a lokaci kaza kuskure ce, ga daidai. To su kuma bai dame su ba. Wata ran an kawo fatawowi daga can Misira wa al'imamu Malik, ɗarurrukan fatawowi.
Wannan ya rubuto fatawa akan kaza, in an ɗaga wannan a karanta ya ce ban sani ba, a ɗaga wannan a karanta ya ce ban sani ba, a ɗaga wannan a karanta ya ce ban sani ba, a ɗaga wannan a karanta ya ce ban sani ba. Wanda ya zo da tambaye ce wannan wai shine Imamu Malik ɗin? Aka ce shine. Ya ce na ji anan yana ta cewa ban sani ba. Ya ce mishi in ka koma garin kuma ka gaya musu na ce ban sani ba. To in baka sani ba ya ka ce ka sani? Allah ya sa mu dace. Saboda haka matsala ijtihadiyya idan ya kai rutuba ta ijtihadi, ya kai matsayin ya ijtihadi sai ya dace, annabi ya ce yana da lada biyu, idan ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Jama'a mun fahimta? Tamaban da matsalar da ta shafi aƙida. Malam ya ce wa innamal udhuru yakunu fil masail al ijtihadiyya, uzuri na kasancewa ne a cikin matsaloli na ijtihadi allati yasugu fiha al ijtihad, wadda zai yiwu a yi ijtihadi a cikin su. Fa yajtahidu al insan, mutum sai yayi ijtihadin sa, wa yabdhulu wus'ahu wa taqatahu, ya ba da iya ƙoƙarin sa fil bahsi, wajen bincike, hatta yazunna anna hadha huwa al-haq, har ya samu kyakkyawan zaton abin da yake kai shine daidai. Fa hadha ma'zurun, kaga wannan koda bai iso kan daidan ba yana da uzuri. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi da ya ce idza ijtahada al-hakim, idan hakimi shugaba ko malami yayi ijtihadi fa asaba, ya dace, falahu ajran, yana da lada biyu. Wa in ijtahada, in yayi ijtihadi fa aqta'a, yayi kuskure, falahu ajrun wahid, yana da lada guda. Yanzu kenan mun fahimci ijtihadi, a gunda ijtihadi ke shiga wannan ƙofa buɗaɗɗiya ce, yayi iya abun da zai yi tunda ba zai nufi batar da mutane da ijtihadinsa ba. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce duk fatawar da na baku, duk fatawar da na baku, ran da kuka ci karo da hadisi ya saba ma fatawata, ya ce ku ajiye fatawata, ni din ma mai fatawar na dawo kan na hadisin. Haka duk malamin ƙwarai haka suke yi. Ba wadda zai yadda ya baka fatawa zai ce maka duk ran da ka gane abun da yake gaskiya ya tabbata cikin Alkur'ani da sunna sama da abin da na gaya ma, ka riƙe na Alkur'ani da sunna. Hadha fil masail al ijtihadiyya. Malam ya ce wannan a cikin matsaloli ne na ijtihadi. Amma al masail at tawqifiyya, amma matsaloli wadda su ijtihadi baya shiga cikin su, wa hiya umurul aqida, shine al'amuran da suka shafi aqida, falaysa li ahadin an yajtahida fiha, nan ba dama wani malami ya ijtihadi a ciki. Ai mun gane ko? Idan matsala na fiqihu ne, wannan ijtihadi kan iya shiga. Shi ma kuma duk yadda ijtihadi ya shiga, duran da dalili ya bayyana maka daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole ka tashi akan abin da ka sani ka koma kan dalili. Amma matsalar aqida ita dama kwata-kwata ijtihadi baya shiga. Ita kwata-kwata ma ijtihadi baya. To ya ma ijtihadi zai shiga? Ba zai shiga ba, tunda shi ya tawaqqaf alal khabar. Za a baka labari ne akan abu kaza, mala'iku akwai su, azaban kabari akwai. Kaga an baka labari ne. Za a yi tambayoyi a cikin kabari, za a yi hisabi, za a yi kisasi, za a hau siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Abinda ake so ka gaskata kuma ka ƙudurce wannan abun a ranka haka yake. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce balil wajib ittiba'ud dalil. Haka ne ko? Wa hiya umurul aqida falaysa li ahadin an yajtahida fiha, babu dama wani ijtihadi akan matsalolin aqida. Balil wajib ittiba'ud dalil, abin da ke wajibi kawai mutum ya bi dalili, abin da ya tabbata a nassi. Wala majala fiha lil ijtihad, duk matsala in ta shafi aqida babu ijtihadi a cikin ta. Qauluhu ya ce wala fi hudan tarakahu hasibahu dalala, ko kuma wani shiriya, wata shiriya da mutum ya bari yana zaton bata ne. Laysa al'amru alal husbani waz-zanni, al'amarin ba yana gudana ne akan zato da zace-zace ba. Fa ya akhudhu dalalatan yahsabuha hudan, mutum ya riki bata wai ya ɗauka shari'a ne. Aw yatruka haqqan yazunnuhu dalala, ko mutum ya bar gaskiya ya ɗauka bata ne. Zannuhu la yashfa lahu, zannuhu la yashfa'u lahu, wannan zaton san ba zai bashi kariya a gaban Allah ba. Li'anna al-huda wad dalal qad bayyanahum Allahu fil Qur'an, domin da shari'a da bata Allah ya yi bayanin su daki-daki a cikin Alkur'ani. Wa bayyana har rasul wa bayyana humar rasul sallallahu alaihi wasallam fi sunna, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su dalla-dalla a cikin sunnarsa. Wa bayyana humar salaf, sannan magabata sun yi bayanin su fi si ko fi siratihim wa aqidatihim, a cikin sirarsu, aqidodinsu, duka magabata sun yi bayani akan abin da yake daidai. Shi yasa al-Imamu Malik yake cewa al'umman nan ba za ta taɓa nasara ba har abada, har sai sun tafi akan abin da magabatansu na farko suka tafi akai. Wannan ka'ida ne. Allah ya samu dace. Fal haqqu wadihun, malam ya ce gaskiya a fili take, walillahi alhamdu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Wa min rahmatillahi, malam ya ce yana daga cikin rahamar Allah, annal haqqa wadihun, ita gaskiya a fili take, min alkitabi was sunna, a cikin alqur'ani da sunna, wa hadiyi salafi salih, da kuma shiryaswan magabata na ƙwarai. Jama'a, mu riƙe wannan gabar maganan magabata na ƙwarai. Kar ka yadda duk yadda mutum zai dora ka akan wani tafarki ya raba ka da hanyar magabata, sahabban annabi, tabi'ai, atba'u tabi'in. Duk lokacin da aka ɗaga ka akan hanyar waɗancan bayin Allah, ka ɓata. Haka annabi ya ce, ka ɓata. Laisa fihi gumud wala labas, babu wani dunu-dunu, ba wani dunu-dunu. Kowace matsala an tattauna ta, an kwaye ta, an yi bayanin shirya wa bayin Allah. Kamar hasala lil umami sabiqa, haka ne ko? Kamar hasala lil umami sabiqa, ba kamar yadda ya kasance wa al'ummomin da suka shuɗe ba. Lamma tala alaihimul amad, lokacin da zamani ya yi tsawo a kansu, waltabasa alaihimul haq, gaiso gaskiya sai ta cakuɗe musu. Wa hurrifatil kutub, aka jirkita littattafan da Allah ya saukar, wa guyyirat, aka caccanza. Haka duk Ahlul kitabi aka yi littattafan da Allah ya saukar din, aka saka son zuciya, malamai suka yi ta caccanza abubuwa, aka yi ta caccanza abubuwa. Man sagir, ko yanzu ba don Allah ya ɗauki nauyin tsare Alkur'ani da sunna ba, Allah har jam'iyya sai ka same ta a cikin Qur'ani. Haka ne, haka ne. To Allah ya tsare, ba wadda ya isa. Haka nan Qur'anin nan, nan gani nan bari. Sunna kuma duddurmukyal ɗin da kuka yi, annabi ya ce Allah zai tada wadda zai cire wannan duddurmukyal ɗin. Allah zai cire shi. To su waɗancan magabatan ba gashi Allah na faɗa ba, fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Ko kuɗi ka ba malami kawai sai ya sada a wata sura sai ya sa sunanka. To Allah a Qur'ani ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce zan tsare kayana. Ya tsaru ko bai tsaru ba? Ya tsaru. Allah ya sa mu dace. Amma al'ummatu, amma hadhihi al'umma, amma wannan al'umman, fa yabqa wadihan, haka ne ko? Haka ne ko? Amma hadhihi al'umma fa yabqa wadihan, al'amarinta a fili yake, bayani na Alqur'ani da sunna a fili yake. Wal kitabu was sunna mahfuzani min at-tarif wat taghyir. Alqur'ani da sunna tsararru ne, Allah ya tsare su daga harrafa su ko kuma canza waɗansu abubuwa a cikin su. Falaysa li ahadin udhrun hina idhin, ba wani wanda yake da uzuri na ƙin karɓan abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunna, ya bi wani abu kuma ya ce yana da uzuri a gun Allah. Muna da sauran lokaci? To bari mu karasa. Qauluhu ya ce faqad buyyinatil umur, an bayyanar da al'amurra. Na'am, malam ya ce haka ne, qad buyyinatil umur, an bayyanar da al'amurra, lakinnaha tahtaju ila bahasin, sai dai waɗannan ababen da aka bayyanar suna bukatuwa zuwa ga bahasi wa ila talabin, da kuma neman gaskiya din. Allah ya saukar da Alqur'ani tibyanan likulli shay'in. To amma in kana son gaskiya sai ka tashi ka nemi gaskiya, in kana son bayani a cikin sunna sai ka tashi ka nema. Bara ka zauna a gidanka ka ɗauka Alkur'ani da sunna za su biyo ka gida su nuna maka mu ne ga bayanin da yake cikin mu ba, dole sai ka tashi. Bi an ya ta'allama al-insan, shine dan adam ya nemi ilimi, wa ya tafaqqah, ya fahimci addininsa, wa ya'khudh al-ilma anil ulama, ya karɓi ilimi a wajen malamai. La ya'khudhu al-ilma an nafsihi aw an mislihi min al-juhal, ba zai karɓi ilimi akan kansa da kansa ya zama malamin kansa ba, ko kuma ya karɓi ilimi daga wajen jahilai yan uwansa, awil muta'alimin, ko masu da'awar ilimi. Neman karatu ake a wajen malamai.
Aw min al-kutub, ko kuma a littafi. Ka san wani bai zuwa gaban malami, sai dai sai littafi je gida ya buɗe shi kaɗansa ya yi ta dubawa. To ya za a yi ka gane? Da larabci da basira da fasaha da sanin ya kamata, ba a taɓa ajiye wani a bayan ƙasa da ya kai manzan Allah ba. Amma wannan alƙur'anin sai da aka sa mishi malami ya karanta mishi, ya fassara mishi, ya mai bayani. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Idan annabi na bukatan malami da zai koya mishi, mun karanta duk Ramadanan duniya mala'ika Jibril na zuwa ya ma annabi tafsirin Alkur'ani. A shekaran da zai rasu sau biyu mala'ika Jibril ya zo, ya zo sai ya ga karatu ana matsawa, a sati 2 sai suka yi sauka. Sai ya sake dawa ya ce mu sake, yake gaya ma iyalansa ya ce alamar ajali na kenan. Idan annabi na buƙatar malami da zai koya mishi mai bayani, kai ne zaka je ka buɗe littafi a cikin gida ka karanta? To ka san wani addinin ma shi da littafin turanci shi yake karantawa. An rubuta ne aka fassara da turanci, shi zai ɗauka ya je ya shiga ɗaki ya karanta ya bauta ma Allah da shi. Jama'a mun fahimta? To shi addini ana ɗaukansa ne a gaban malami. Babu laifi ka ɗauki littattafai ka yi research, ka yi bincike akan waɗansu abubuwa, amma neman ilimi a gaban malamai ake samun ilimi. Malam ya ce bal ya akuzul ilma an ahlihi, zai nemi ilimi ne, ya karɓi ilimi a wajen ma'abuta ilimin. Li'anna hadha ilma yutalaqqa anil ulama, domin shi ilimin nan ana karɓansa ne a wajen malamai. Jama'a mun ji ko? Fal ilmu bitalaqi, shi ilimi ana samun sa ne ta hanyar malami ya koya maka. Walaysa bil akhdhi min al kutub, ba a littafi ake ciro ilimi ba. Wal kutubu innama hiya adawatun faqat lil bahs, su littattafai ala ne na bincike. Mun gane, kayan aiki ne, ba su suke ba da ilimin ba, su kayan aiki ne na neman ilimi. Yashrahuha al ulama, malamai suke sharhansu. Wa amma al-wusul ila al-haqqi, amma isa zuwa ga gaskiya, fa hadha yu'khaz an ahli ilmi, wannan ana karɓa ne a hannun ma'abuta ilimi. Wa yurwa anhum, a rawaito daga gare su, kalafan an salafin, na baya su karɓa daga waɗanda suka gabace su. Qauluhu, ya ce wa thabatatil hujja, hujjoji sun tabbata, wan qata al uzur, uzuri ya yanke, mali ahadin uzurun, ba wani wadda yake da uzuri. Fa hadha din, shi wannan addini, sanahu Allahu min at-tahrif wa taghyir, Allah ya tsare shi daga a harrafa shi, a canza ma'anoninsa, ko kuma a jirkita shi, a shigo da wani abun da ba shi ba. Wasara al, shi yasa duk yadda ka kai shekarunka da haddace Qur'ani da sauransu, kana karatu yaro dan shekara 10 sai ya gyara, dan baka yi saka yi mishi wayo ba. Yadda ka san abun haka shi ma ya sani. Jama'a mun fahimta? To amma inda ba don tsarewar Allah ba, to da yadda Linjila da su Attaura aka shigar da ababen da ba na Allah ba, da Ƙur'ani an ɓata shi. To amma in da ka bi, ka bi shi a haka, in ba da ka bi ba, shi kenan. Mutane ne suke damu. Shi Alƙur'ani shiriya ne, shiriya ne man sagir, shiriya ne, yana taɓa kowa, yana taɓa kowa. Kar ka ga wata aya wai tana da zafi ka ce wai da ni ake. A'a, shi ma mai karatun ayoyin suna yi da shi. Shi Ƙur'ani da kowa gyara zama ake ma kowa. Allah ya sa mu dace. Wasar alhaqu wadihan la labasa fihi. Malam ya ce gaskiya ta zama a fayyace, ba wani dunu-dunu a kanta. Bi khilafil umami sabiqa, sabanin al'ummomin da suka shuɗe. Fa innaha lamma tala alaiha al'amad, lokacin da zamani yayi tsayi akan wannan al'ummomin, harrafu kutubahum, sai suka jirkita littattafansu, wa gayyaruha, suka caccanza su, wa baddaluha, suka musayya waɗansu ayoyi da waɗansu. Faltabasa alhaqqu wa kafiya, gaskiya sai ya rikice, ya ɓata a ribibi, ya ɓoyu. Saboda haka gano gaskiyan daga cikin wannan ɓarnan sai ya zama sai tabbatattu. Sa aka yi tabbatar da mutane, aka ɗora su akan abin da ba addini ba. Amma Alkur'ani da sunna a fili yake, babu wadda ya isa, ba wadda ya isa ya shigo da wani abu a cikin addini. Yanzu baka ganin tatsuniyoyi da da ake sawa a karatu, yanzu duk sun ragu, duk sun ragu. Da haka kawai za a ɗauko ta tatsuniya a sa mutane kuka da ita. To in bata tabbata ba, bata tabbata ba.
In ta tabbata, ta tabbata. To haka dai, haka dai, haka dai, dole madarar addinin shine zai wanzu. Duk abin da ba addini ba ne ba zai wanzu ba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.